Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka murza gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta yi ban kwana da filin wasa na Old Trafford a wannan kakar, inda ta samu nasara a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United. Za mu dubi wannan wasa ko shakka babu, tare da karawar da Chelsea ita ma ta dangana filin wasa na Brighton ta samu nasara a wannan wasa. Za mu dubi yadda Chelsea ta kwashi maki uku a wannan filin wasa na Amex, tare da karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Almeria a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Za mu dubi waɗannan jerin bayanai baki ɗaya cikin wannan tattauna insha Allah idan ka kasance tare da ni, yayin da za mu dangana Real Madrid, mu ɗauki bayanai da suke fitowa daga cikin ƙungiyar, shirin tunkaran wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, fafutukar neman lashe gasar ajin Premier. Duk da magoya bayan ƙungiyar ba sa ba, amma dai ƙungiyar ta Arsenal tana ci gaba da shirye-shiryenta domin tunkarar wannan wasan ƙarshe tare da shirin tunkaran kakar wasa mai zuwa. Akwai bayanai daga Arsenal, akwai bayanai daga sauran jerin ƙungiyoyi duka a cikin wannan tattaunawa insha Allah. Ba tare da ɓata lokaci ba dai, gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila nan ne zamu fara taɓa alli a daidai wannan lokaci, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta samu nasarar doke Newcastle United da ci 3-2 a filin wasa na Old Trafford ko shakka babu. Wasan ya ƙayatar 100% na ga maka, an yi ba ta kashi tare da yin kare jini biri jini, inda ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United a ƙarshe rawar da ta taka kwalliya ta biya kuɗin sabulu, kuma ta ɗauki maki uku a wannan wasa. Wannan wasa ya bayyana maka irin gwagwarmayar da Manchester United ta a wannan kakar tare da kuma nasarori da ta samu, don wannan wasa ya baka asalin bayani dangane da ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United ɗin inda ta kasance a wannan kakar. Gwagwarmaya na yau daban na gobe daban, musamman ɓangaren tsaron baya, yanayin ƙwallaye da aka zira musu, yanayin da suka buga wasa a ɓangaren gaba zira ƙwallaye, da dai duk bayanai da suka fito a wannan kakar dangane da Manchester United. Wannan wasa da Newcastle United ya fito da su ƙarara a fili. Idan ka dubi tawagar 'yan wasan Manchester United na gaba, ka kalle su gabaki ɗaya, sai kuma ka ɗauko Bruno Fernandes ka saka a bayan su. To wannan Bruno Fernandes ɗin da wasu daga cikin magoya bayan Manchester United ba sa so shine gaskiyan bayani. Ya rasa karawa da Crystal Palace 4-0 aka doke Manchester United. Ya rasa karawa da ƙungiyar ƙwallon ta Arsenal, Arsenal ta doke United da ci ta mai ban haushi. Ba wai sakamakon nake so mu gani ba, a'a, yanayin rawar da Bruno Fernandes yake takawa. Dan akwai wasanni da dama da ya taka a wannan kakar United kuma aka doke ƙungiyar. Amma abu guda ɗaya shine yana haɗa damammaki wa 'yan wasan gaba, yana ba da tasa gudumawa. A wannan karawa Bruno Fernandes ya buga wasa ne kamar ɗan wasan da yake da kambun kaftin a kafaɗansa a wannan karawa da United ta da ƙungiyar ƙwallon ta Newcastle United, wanda a wannan kakar musamman watanni 2-3 da suka gabata zuwa 4 baya ɗan wasa irin Bruno Fernandes a togar Manchester United. Ya zira ƙwallaye, ya bara tallafi, an zira ƙwallaye ko shakka babu. A wannan karawa da Crystal Palace, ka kalli ƙwallon da ya buɗe kafan sau Kobbie Mainoo ya zira wannan ƙwallo a wannan wasa. Ka kalli tallafin da ya ba ɗan wasa Rasmus Højlund, ka kalli damammaki bila adadin da ya haɗa 'yan wasa irin su Scott McTominay a wannan wasa ko shakka babu. Ya taka tazarwar, kuma da yana nan a karawa da Arsenal ma dai zai iya ƙoƙarin sa na ganin ya ba da wani abu 'yan wasan gaba ko shi ma yunkurin zira ƙwallon da kansa, tunda abin da ya dage yake wa Manchester United kenan a wannan kakar. Amma babu shi, babu wannan abu ko kaɗan a cikin togar ƙungiyar. Bayan wannan wasa, Bruno Fernandes ya bayyana cewa zai zauna a Manchester United daga nan har lokacin da ƙungiyar take ce masa ba sa buƙatar sa kafin ya ɗauki jakar sai bar ƙungiyar. Hayaniyar da ake na cewa zai bar Manchester United labari ne kawai na shakulatin ɓangaro, labari ne kawai na shafukan jaridun gulma. Waɗannan labarai ba su da tasiri kamar yadda Bruno Fernandes ya bayyana a tattaunawar da suka yi da manema labarai bayan karawar. Erik ten Hag ya ba da nasa ba'asin shi ma, inda ya bayyana cewar sun ji daɗin goyon bayan da magoya baya suka basu, kuma suna sa ran cewar magoya bayan za su dangana filin wasa na Wembley su ba da irin wannan goyon baya, tare da tabbatar da cewa United za ta yi iyayenta na ganin cewar ta girgiza wannan kofi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a gasar cin kofin FA Cup na ƙasar Ingila a wannan filin wasa na Wembley. Tabbas Bruno Fernandes shine babban ɗan wasa a cikin togar da zaka gani ka ce ya ba da gudunmawar da ya kamata a wannan kakar. Ya iya nasa ƙoƙarin, amma matasan 'yan wasa musamman Kobbie Mainoo da kuma Alejandro Garnacho ko shakka babu sun taka rawa, sun ba da abin da ake buƙata a wannan kakar. A wannan wasa Kobbie Mainoo ya zura ƙwallo mai kyau, wanda wannan ko ɗan wasan gaba ne iyakacin abin da zai iya kenan a wannan gurbi da Mainoo ya samu wannan ƙwallon ya gara ta a zare. Don wannan kusan bugun da ka sai mai tsaron gida ne ya taka ta kawai ya gara ta a cikin zare shikenan, ba ma wahala lamarin ƙwarai ko da gaske.
Kobbie Mainoo a wannan kakar ya cancanci dukkan yabon da ake bashi a wannan mataki, ya taka rawar da ta dace wa Manchester United, ya ba da gudumawa 100% wa Erik ten Hag. Ba abin da za a ce sai dai kawai a jira a ga kakan wasa mai zuwa irin abin da Kobbie Mainoo zai zo da shi wa Manchester United a daidai wannan gabar. Ga ɗan wasa Amad Diallo. Amad Diallo a nan muka zauna muka yi korafin cewar ya kamata a bashi lokacin taka wasa. Mun fahimci cewar Ten Hag ya zuba maƙudan kuɗaɗe kusan euro miliyan 100 ya cefano Antony daga ƙasar Argentina, daga ƙasar wato Netherlands kai, ɗan asalin ƙasar Brazil. Dole ba shi lokacin buga wasa, amma ko miliyan 1000 aka siye ka, in dai baka taka rawan da ya kamata, to kana cutar ƙungiya ne, kana mai da ita baya. Wanda a saka wanda zai ba da gudunmawar da ake buƙata ya ceci ƙungiya a kuma samu sakamako a wasanni da ƙungiya take bugawa. Da ya ba Amad Diallo isasshen lokacin taka wasa, da yanzu wani labari ake yi. Tsakani da Allah kenan. Kamanta wai wasa ɗaya buga, ya je aro a ƙungiyoyi daban-daban ya taka wasanni, kuma aka kara ta gabatarwar da ya taka Sunderland abu ne da ya kamata a dube shi kafin a yanke hukunci kan Amad Diallo. Amma Ten Hag bai kalli wannan lamari ba, ya ci gaba da saka Amad Diallo a benci, dan wasan yi ta jinyar raunuka, amma yanzu da ya dawo dan damammakin da yake samu daga lokaci zuwa lokaci yana amfani da su. Ya zura ƙwallo a ragar Liverpool wasan da ya ba Manchester United tikitin zuwa filin wasa na Wembley don murza wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin FA. Ya zura ƙwallo yanzu a karawa da ƙungiyar ƙwallon ta Newcastle United, ƙwallonsa na farko a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ya kamata Amad Diallo ya samu cikakkiyar dama a kakar wasa mai zuwa a sansanin Manchester United. Wannan wasa dai akwai abubuwa masu kyau da Ten Hag zai duba ya ɗauka daga ciki, musamman matasan 'yan wasan sa irin rawar da suke takawa. Rasmus Højlund ma ya shigo daga benci ya zura ƙwallo. Akwai 'yan wasa matasa masu nagarta a cikin tawagar United, amma su kaɗai ba su isa su abin da ake buƙata ba. Dole sai an samu irin su Bruno Fernandes, musamman ɓangaren tsaron baya, su yi cefane. Lisandro Martinez sai addu'a ya samu lafiya kafin ƙungiyar ta Manchester United ta farfado ta kuma taka rawan da ake buƙata, musamman a kakar wasa mai zuwa. Akwai bayanai masu kyau tattare da Manchester United a waɗannan wasanni, ko in ce musamman ma a wannan wasa, musamman idan kai la'akari da gwagwarmayar da ƙungiyar ta yi a 'yan makonnin da suka gabata, karawa da Crystal Palace, shan kashi a hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, amma a wannan wasa ci gaba ya bayyana ƙarar a fili a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Ɗaya daga cikin jerin ƙungiyoyin da a wannan kakar, musamman a ƙarshen kakar wasa, suke nuna ci gaba tare da nagarta da kuma inganci na 'yan wasa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Karawa da Brighton ya kasance wasan da Mauricio Pochettino ake ganin ƙungiyar za ta ƙara fuskantar wani ƙalubale a yunƙurin da take na ganin ta samu aƙalla danganawa ɗaya daga cikin gasanni a nahiyar Turai a kakar wasa mai zuwa. To a wannan mataki Chelsea ta samu nasara, kuma Cole Palmer shine ya ci gaba da taka rawar da yake taka a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Christopher Nkunku shi ma ya dawo ya kuma ba da gudunmawar da ake buƙata a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci. Wannan wasa ya baka hoton abin da tawagar mai horaswa Mauricio Pochettino za ta kasance ne idan suka zama da cewa kowa ya samu lafiya a cikinsu. A hakan ma fa ba kowa ba ne dawo, amma kaga ci gaban kullun karuwa ke. Ya kaga ƙwarin gwiwan tawagar 'yan wasan, ya kaga kwanciyar hankalinsu, babu wani tashin hankali. Wai Chelsea ne take tare gida na mintunan ƙarshe a wasa bayan jan kati da aka ba ɗaya daga cikin 'yan wasanta. Da tsakiyar kakan wasa ne ko farkon kakan wasa, zan baka tabbacin cewa Brighton idan wasa bai mata kyau ba ne za a yi canjaras, idan wasa ya kyau kuma sai ta samu nasara a wannan wasa. Amma Chelsea 'yan wasan bayan ta suka jajirce malam, suka ɗaura ɗamara da kyau, har Badiashile fa, har Badiashile da nake zagi kullum, shi ma yanzu ya ɗaura ɗamara ya kuma gyara yanayin wasa da yake bugawa, yana tallafa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Kamar ma sun fi samun mu'amala mai kyau shi da Trevor Chalobah a ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Wannan abu ne da ya kamata a jinjina ƙungiyar ko shakka babu. Amma ku tsaya mai magana Reece James a matsayinsa ɗaya daga cikin manyan 'yan wasa a tawagar Chelsea, wanda shine kaftin ɗin ƙungiyar, yana tsammanin 'yan wasa na cikin ƙungiyar za su kalle shi su taka irin rawar da yake takawa. Yanzu musamman misali Bruno Fernandes a Manchester United, duk ɗan wasan da ya kalle shi zai ce kai, wannan yana ƙwallo, ni ma barin dage. To dan Allah irin wannan abu na rashin lissafi da rashin tunani da Reece James suke, ina mafita ga Chelsea da irin wannan abu? Dan dai kawai tawagar 'yan wasan akwai ƙwarin gwiwa tattare da su ne, hankalinsu a kwance, ba maganar ɗaga hankali. Shi yasa suka kwantar da hankalinsu suka tare gida har ya zama da cewa sun kwashi maki uku a wannan wasa. Amma abin da Reece James ya babu lissafi ko na minti guda a ciki, kwafsawa ne, mai da ƙungiya baya ne, dawo da aiki sabo ne a kowane irin wasa ne da ƙungiya take murzawa. Irin su Reece James ya kamata a ce abin da suke akwai ilimi a ciki, akwai lissafi a ciki, akwai kuma nagarta a ciki a kowane lokaci.
Ko da ya samu rauni ne ya dawo ko ma menene, ya kamata ya nuna gogewa. In ni ne Pochettino, zaman benci zai koma. Ai Malo Gusto yana taka rawa ba taka ba. Sai ka koma ka kalle mu kawai shikenan. Yawa Malo Gusto ya ci gaba da cike wannan gurbi na lamba 2, yana saro ƙwallo ana zira kamar yadda ya saro ta wa Christopher Nkunku, ya zira ta a zare tashi ɗaya. Shine abin da muke buƙata a daidai wannan lokaci a tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Ina gama Christopher Nkunku da ya murmure a ce ya buga wasa 20 30 a wannan kakar wa Chelsea, ina ga maka da yanzu suna akalla ko na biyar ba, dan yanzu na shida suke. Ƙwarai ku da gaske, tazarar maki nawa tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham? Maki 3 tak. Idan Tottenham ta kwafsa wasan ta na ƙarshe ma, ina ga maka Chelsea za ta iya kare a mataki na biyar. Billahi lazi. To Chelsea irin rawar da suke taka kenan, dan ana maka lissafin wata 3 yanzu Chelsea rashin nasara ɗaya tak tai a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ci gaba ne karara a fili. Su Muhammad Sani na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea sai a ƙara haƙuri. Shi ma Abubakar Umar ɗan kanki yanzu kan yayi bega, dan kawai bayanai ke turo min dangane da Chelsea, sai dai suke maka su magoya bani ai ba mai horoswa suke buƙata ba. Amma na gaya muku tun a farkon kakan wasa, Pochettino lokaci ke buƙata. Wasu ma suna hasashen wai kuɗi yake biya na, shi yasa nake masa bani ina na ga Pochettino, saboda Allah ina zan ga Pochettino. Amma magana ce ta gaskiya dama. Kwarai ko da gaske, ƙungiyar da ta ka same ta a rikici irin haka, ana buƙatar lokaci kafin ka saita kan lamura kuma lissafi ya tafi daidai. Kuma gashi yanzu Pochettino ya ƙoƙarin shawo kan ƙungiyar saboda tsohon makaniki ne shi, mun gan shi yayi a Tottenham yadda ƙungiyar take a jirkita, amma da ya zo ya saita ƙungiyar, 'yan wasa irin su Harry Kane suka fito duniyar ƙwallo, su Dele Alli a wannan lokaci, su Christian Eriksen duka sun taka rawa. Gashi yanzu Chelsea ma mun samu ƙofa ba yana lissafin ƙwallo 20 da nawa a gasar ajin daga Erling Braut Haaland sai shi a maganar zar ƙwallo a wannan gasa. Kwarai ku da gaske akwai abubuwa masu kyau tattare da ƙungiyar ta Chelsea, amma har yanzu muna buƙatar ƙarin lokaci a Chelsea kafin Pochettino ya nuna iyakar iyawansa. Ku kwantar da hankalinku kawai, ku sauke kai, ku ci gaba da bibiyan bayanai. Za mu kawo muku su ziryan daga sassanin Chelsea, za mu kuma ce mu 'yan wasa masu nagarta domin ganin cewa Pochettino ya nuna iyakar iyawansa a daidai wannan gabar. Kwarai ku da gaske, Ali Yaro, ina ɗaga ma hannu, ina gaishe ka 100%. Kwana biyu ka ɓace kai ma. Kwarai ku da gaske, za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea fafutukar ta na neman danganawa ɗaya daga cikin gasanni a nahiyar Turai a daidai wannan gabar kakar wasa mai zuwa, tun da gashi Manchester United ya zama na cewa yanzu ita ma sai ta jajirce ta doke abokiyar karawanta wasan ƙarshe, ta yi addu'a kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta sallamar mata da kofin gasar cin kofin FA kafin ta samu gurbin dangana gasar cin kofin Europa a kakar wasa mai zuwa. Mu dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a daidai wannan lokaci, inda a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine tabbas idan har kana da damar da zaka iya dangana wannan shago, ka dangana domin ganin cewar ka samu ka murmure daga manya-manyan jerin cututtuka da kake fama da su a ko ina kake a faɗin duniya. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine dai duk wata cuta da take shige maka duhu, an yi gwagwarmaya abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, je ka shagon kawai ka gaya musu ga damuwarka. In Allah ya da aka baka magunguna masu nagarta daga wannan shago, zaka zo kai godiya, saboda fa tabbas kwalliya za ta biya kuɗin sabulu da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin su mai nagarta tare da tasiri da kuma amfani. Maganin nan na Mi'aniyu, wanda magani ne da yake da nagarta tare da tasiri ko shakka babu. Yana kawo sauƙi wajen matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ne ko tari ne ko cututtuka da mata suke ɗauka wajen yin al'ada ko kuma cututtuka da ake ɗauka wajen mu'amala da iyali. Duka dai ka dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce musu ga damuwar kan aka baka wannan magani na Mi'aniyu. Har ma jerin cututtuka da ba a lissafa ba, wannan magani yana maganin su ko shakka babu, saboda mutane da suka yi amfani da shi daga sassa daban-daban a faɗin duniya sun ba da wannan tabbaci, inda suka bayyana cewar idan har kai amfani da wannan magani za ka ji daɗin sa, zai kuma tallafa maka ko shakka babu. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine kaɗai za ka iya samun wannan magani na Mi'aniyu mai inganci tare da tasiri. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na Red Lion, wanda magani ne na ƙarfin gaba. In dai wai cutanka ko in ce matsalan ka ƙarfin gaba ne, ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. Idan kai namiji ne, ka ce ƙarfin gaba kake da matsala, a baka wannan magani, tabbas zai biya maka buƙata, zai kuma baka sakamako a daidai lokacin da kake buƙata ko shakka babu. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka wannan magani wanda zai baka abin da kake buƙata saboda nagartansa da kuma tasirinsa. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin hawan jini, magani ne mai nagarta tare da tasiri. Idan dai har kai amfani da shi, kayi ban kwana da matsalan hawan jini insha Allahu.
Ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce musu ga damuwarka, matsalan hawan jini ne, ka riga ka gama da ita, za ku ka samu abin da kake buƙata da yardan Allah a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. Akwai maganin cutar kansa, wanda cutar kansa ana gwagwarmayar samun maganin ta asibitoci kamar da ka sani. Kawai ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce musu kansa ce. In aka baka wannan magani na cutar kansa da kake gani, in Allah ya da ka yi ban kwana da cutar kansa, za kuma ka samu sauƙi, za ka samu lafiya ko shakka babu da idan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin cutar koda, in dai matsalar koda kake fama da shi, ana ta gwagwarmaya tashi faɗi, kuɗaɗen ka ƴan kalilan a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine za su biya maka buƙata. Ka je shagon na Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce musu cutar koda ne, a baka wannan magani, idan ka sha za ka zo kai godiya ko shakka babu. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin cutar ulcer, in dai ulcer kake fama da shi, ana ta gwagwarmaya malam ba sauƙi ba kanta. Ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce musu fa ulcer ce, a baka wannan magani na cutar ulcer, za ka zo kai godiya ko shakka babu. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne za ka yi lalubarsa akan 08025307274 da kuma 07033773112. Su ne jerin lambobi guda biyu da za ka iya lalubar wannan shago domin ganin cewa ka samu sauƙi daga jerin cututtuka da kake fama da su a ko'ina kake a faɗin duniya. Kana fama da basir ne, ɗan Kano mane ko mai tsoro, cutar kansa ne da kai, ulcer ne da kai, ko menene kake fama da shi, ƙyanda ne ko asma ne, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. Wannan lambobi da kake gani, ka lalube su akan guda ɗaya daga ciki, musamman na WhatsApp ɗin, domin ganin cewar ka samu magunguna masu nagarta tare da tasiri da kuma amfani a ko'ina kake a faɗin duniya a daidai wannan gabar. Mu tsallake shagon Ana Ruwa Herbal Medicine mu dangana wato bayanai da suka fito daga gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kafin mai ban kwana da gasar, mu kuma dubi sauran bayanai da muke da su a daidai wannan gabar. A gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila an bayyana cewar akwai tattaunawar ƙarshen kakar wasa da zai gudana tsakanin jerin ƙungiyoyi a wannan gasa a daidai wannan gabar kamar yadda aka saba. Suna lissafin a wannan tattaunawa ana iya kawo dalilai da zai sa a kawo ƙarshen na'urar VR a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Na ga Mudassir Muktar da safe sai hayaniya ke ta yana ta nuna ɓacin ransa na cewa ana cutan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a fafutukar da suke na ganin sun lashe kofuna a gasar Premier. To ka dai ji bayanin da ake yanzu, duk da cewar manya-manyan ƙungiyoyi a wannan gasa, dan ana buƙatar ƙungiyoyi 14 ne su yadda kafin a ka ƙarshen wannan na'ura na VR a wannan gasa, amma na ganin za su jefa ƙuri'a ne na ganin cewar ajiye wannan na'ura amma inganta yanayin yadda ake amfani da ita, saboda suna lissafin yanzu ana samun kashi 82 cikin 100 na hukunce-hukunce da ake yankewa daidai da wannan na'ura na VR taimakon da yake bayarwa. Suna so a ƙara yawan wato wannan hukunce-hukunce da ake yankewa ya zama da cewa ana samun kashi 96 cikin 100 a kodayaushe na wannan hukunce-hukunce ya zama da cewa ana samun su daidai a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Dama na'urar VR taimako aka kawo shi, hukunci a kodayaushe yana bakin alƙalin wasa mai wusur a hannunsa. Idan ya busa wannan wusur, to idan bai ga damar duba na'urar VR ba, babu yanda aka iya da shi, haka nan za a bar hukuncin. Tallafi ne kuma idan har za a inganta abin ya zama na cewa ana samun kashi 96 cikin 100 na hukunce-hukunce da ake yankewa daidai a gasar ajin Premier, to tabbas ci gaba ne mai kyau. Don gaskiya a wannan kakar an samu sauƙi sosai na yawan kurakurai da ake tafka a gasar ajin Premier. An samu sauƙi ko shakka babu, abin ya tallafa dan ba a tafka muhawara sosai kamar yadda aka tafka a kakar wasan da ya gabata ba. Shi yasa nake ganin zan yadda da wannan kashi 82 da suka ce cikin 100 ana samun hukunce-hukuncen daidai a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Duk da na yi maganar Mudassir Muktar, mutanen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, a daidai wannan lokaci mu dangana cikin ƙungiyar ta Arsenal. Dan Arsenal na ga ta yi atisaye a filin wasan ta na Emirates a shirin da suke na tunkaran wasan ƙarshe da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Mudassir Muktar, sarkin yaƙin Arsenal, Nuruddin daga jihar Taraba, duka na ga sun riƙe wuta, duk shugaban magoya bayan su ya ɓace duba da cewa yana shirin dawowa Najeriya. To tabbas muna maka addu'an Allah ya dawo da kai lafiya. Amma dai bayani na gaskiya shine har yanzu magoya bayan Arsenal ba su haƙura ba da cewa suna neman wannan kofi, kuma suna da fatan za su samu nasarar girgiza wannan kofi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal dai a shirin da suke na tunkarin wasan ƙarshe gabaki ɗaya sun riga sun ajiye maganar gasar ajin Premier a gefe, kuma yunƙurin su yanzu ya fara shirin tunkarin kakar wasa mai zuwa ne. Duk da cewar Bruno Guimaraes ana buƙatar maƙudan kuɗaɗe a kansa, kuma yana da aniyar dangana ɗaya daga cikin manyan jerin ƙungiyoyin musamman wanda suke buga wasa a gasar cin kofin zakaru. Amma duk da haka ana ganin cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal tare da Manchester City su ne jerin ƙungiyoyi guda biyu da suke riƙe wuta a kansa.
Amma Arsenal ɗin ta fara mai da hankali kan wani ɓangaren yanzu. Don akwai matashin ɗan wasa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica ɗan asalin ƙasar Portugal, João Neves na ƙungiyar ta wato Benfica, da ake ganin Arsenal yanzu ta mai da hankali a kansa. Kuma ta saka masu bibiyan 'yan wasanta wannan ɓangare makonni 6 da suka gabata sun shafe su gaba ɗaya suna bincike kan wannan ɗan wasa a daidai wannan lokaci. Ɗan wasa João Neves matashin ɗan wasa ne mai shekara 19 wanda fa tabbas a kwanakin baya bayan nan ya taka rawa na gani in faɗa wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Benfica a jerin gasanni da ta murza a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal an bayyana cewa yanzu hankalinta ya fara karkata kan wannan ɗan wasa, duba da cewa tana yunƙurin inganta tawaga a daidai wannan gabar. Kazalika har yanzu a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, bayan João Neves, Martin Zubimendi ɗan wasa ne wanda Arsenal ta kwana biyu tana bibiyansa, kuma mun ji an daɗe ana alakanta ƙungiyar da sunan wannan ɗan wasa. Martin Zubimendi an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal tana nan ta ma fara aiki a bayan fage na ganin ɗan wasan ya shiga sansaninta ya zama mallakinta a kakar wasa mai zuwa. Bayanan sun tabbatar da cewa tuni ma Mikel Arteta, mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ta Arsenal, ya shiga tattuna da wannan ɗan wasa domin ya gamsar da shi da shirin Arsenal da take da shi na ganin ta amfani da shi a kakan wasa mai zuwa, saboda ya cire takalmansa ya kuma ajiye riga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad ya dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, kamar da bayanan suka tabbatar. Ka san ai shi ma ɗan asalin ƙasar Spaniya ne, Mikel Arteta ma ɗan ƙasar Spaniya ne. To tattaunawar ba za ta yi wani wahala ba, idan har yana so to tabbas zai dangana wannan ƙungiya domin ganin cewa ya ci gaba da murzale da ƙungiyar ta Arsenal, wanda yanzu kan ba ta riga ta shiga aiki tukuru na ganin cewa ta yi cefane akan lokacin da ya kamata domin ta ka 'yan wasan da suka dace su murza mata wasa a daidai wannan lokaci. A yunkurin da suke na kayan wasan da suka dace, sunan ɗan wasa Benjamin Sesko shi ma ya kwana biyu a labban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da manema labarai wanda suke alakanta ƙungiyar da wannan ɗan wasa. Bayanai dai sun tabbatar da cewa yanzu duka jerin ƙungiyoyi, Manchester United ne, Chelsea ne, duka jerin ƙungiyoyin sun riga sun amince cewa Arsenal ta sha gaban kowa a yunkurin da suke na cefano ɗan wasa Benjamin Sesko. Yanzu tsakaninsu da Benjamin Sesko hukuncin da za su yanke ne na cewa shin suna buƙatar ɗan wasan ne ko kuwa abin da za su yanke wannan hukunci ne kawai zai jaddada tare da tabbatar da cewa Arsenal za ta mallaki Benjamin Sesko ko kuwa. Shine abin da za mu jira mu gani a daidai wannan gabar, tun daga shi ana shirin tunkaran wato wannan zagaye na kasuwar musanyar 'yan wasa da ake samu kowane shekara a watan Yuni da kuma watan Yuli tare da farkon watan Agusta da kuma wato farkon watan Satumba a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga yunkurin Arsenal, João Neves ne, Martin Zubimendi ne ko ɗan wasa Bruno Guimaraes da kuma Benjamin Sesko a daidai wannan gaba. Duk da Jesus an bayyana cewa babu bayani akan cefanar da shi tare da Thomas Partey, wanda akwai jerin ƙungiyar da ƙasar Saudi Arabia wanda suke fafutukar cefanar waɗannan 'yan wasa a daidai wannan gabar. Mu tsallake waɗannan bayanai a daidai wannan lokaci, gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona za ta murza wasa. Bayani guda ɗaya shine karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Almeria zai kasance wasa na 100 da mai horaswa Xavi Hernandez zai tallafa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona zai horas da ita. Wasa ne da zai gudana da misalin ƙarfe 8:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona za ta dangana filin wasa na Almeria tare da sanin cewa Almeria fa yanzu kan kurun kus ne, zance ya riga da ya ƙare, adabo da gasar La Liga ta ƙasar Spaniya ya tabbata, tunda ƙungiyar a wannan kakar an doke ta sau 22 a wasannin da ta murza, an kuma zira mata ƙwallaye 70 a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Almeria yanzu kan ban kwana ya rage mata a daidai wannan lokaci saboda rashin nasara cikin wasanni 22 daga 35 mummunan tarihi ne da ko shakka babu idan ka ji ƙungiyar ta adabo da wannan gasa abin ba zai baka mamaki ba a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a nata ɓangaren fafutukar neman gurbin na biyu take yi. Tunda Girona ta canjaras a wasan da ta murza ɗaya an doke ta a karawa da Villarreal. Yanzu ya rage wa Barcelona ta yi amfani da wannan dama da ta samu na ganin cewar ta buɗe tazara tsakaninta da ƙungiyar ta wato Villarreal mai kyau. Saboda Villarreal a daidai wannan Girona ka afuwa, saboda Girona a daidai wannan lokaci tazaran maki ɗaya ne tsakaninta da Barcelona, saura wasanni uku. Idan har Barcelona ta yi nasara a biyu daga cikin wannan uku, shikenan gurbin na wato bi a gasar cin kofin La Liga ya tabbata mata cikin kakan wasa 15 a cikin 16 da suka gabata. Kakan wasa ɗaya ne tak a cikin kakan wasa 16 da suka gabata idan Barcelona ta samu wannan gurbi bata taɓa samun gurbin na biyu ko na ɗaya a wannan gasa na cin kofin La Liga ba. Tarihi ne mai kyau da Xavi Hernandez, wanda kullum Nura Waila yake jaddada cewa sun gaji da shi, ya tafi ya basu waje kaza kaza. A haka kuka ji kuka kori Ernesto Valverde ai, wanda ya rashin nasara uku a gasar La Liga ta ƙasar Spain a kakan wasa uku.
Rashin nasara uku akan wasa uku, amma ko koye shi saboda kuna ganin gasar zakaru kuke buƙata, kun fi so ku lashe wannan gasa. To ga dai Xavi Hernandez shi ɗin ma wanda yake ƙoƙarin riƙe wannan tarihi, kuma shi ma a kakar wasansa na biyu ya lashe gasar da cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya tare da rawa mai kyau da tawagar 'yan wasan Barcelona suka taka. Wani lokaci kallon abu marasa kyau tare da tawaga ko kuma mai horaswa yana sa ka ji abu ya ishe ka, kana buƙatar ya tafi ya barka, amma kuma sai ya tafi tukunna zaka san abin da ka rasa. Gwanda ka kalli abubuwa ta ɓangare mai kyau wani lokutan domin ganin cewa ka ba da dama mutane sun ɗan nuna bajintar tare da iyawarsu a sansanin ƙungiyar. Za mu jira mu gani, amma dai wannan wasa dama ne mai kyau wa Barcelona na ganin cewa ta ci gaba da shirin tunkaran kakar wasa mai zuwa. Dan wasa Lamine Yamal a sake shi a filin wasa ya ci gaba da taka rawa kamar da yake taka ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona a 'yan kwanakin da suka gabata. Duk da dai akwai gwagwarmaya a cikin lamarinsa, amma na san tabbas wannan dan wasa, kamar yadda Sani na kowa ya faɗa, dan wasa ne wanda shi ma yake bibiyansa kuma yana taka rawa. Dan Allah, ina shugaban magoya bana ne kan ya bace bace shi ma? Ina Salisu mutanen ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona? Ina Khalid? Duka sun bata. Ko da ke Khalid shi da Barcelona ta duke Real Sociedad ne zai saka ni a gaba akan maganan wani menene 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 din su, yana cin wani jini aure ne ko ka rabu da ni, na ga ma ka rabu da ni, yawa kawai shikenan ka ƙyale ni. A daidai wannan lokaci a sansanin ƙungiyar ta Barcelona, dan wasa Alejandro Balde shi ma da atisayi, kuma Xavi Hernandez yana ganin cewa ba na sayarwa ba ne, shi ma yana buƙatar sa, kuma yana ganin shine dan wasan da zai iya cike masa gurbin lamba 3 a kakar wasa mai zuwa domin ya tallafa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Balde mai kyau ne 100% ƙwarai ko da gaske, dan ba zan manta ba, ina ga yaro mai zamani ne dage a kansa ne ko shine ko Arawo ya zama ɗan shirme yanzu ai. Duk da na ga shi ma buga wannan wasa akwai alaman tambaya akan saboda ba shi da isasshen lafiya, ana ganin zai iya rasa karawar. Amma dai bayani na gaskiya shine a sansanin Barcelona yanzu Alejandro Balde idan yana kan ganiyarsa ba shi dama da mai horaswa Xavi a yanda suke shirin bashi domin ya taka rawa a cikin togar, tabbas ci gaba ne kuma lissafi ne mai kyau a daidai wannan lokaci. Bayan Xavi Hernandez, rahotanni sun bayyana cewa yana buƙatar ɗan wasa Alejandro Balde. Sai ga bayanai da suka nuna cewa kashi 90 cikin 100 na 'yan wasan Barcelona suna kasuwa. Eh, dama idan ka ce Araujo, ka ce Frenkie de Jong, ka ce Sergio Roberto, ka ce sai wane ne ma Ferran Torres, duk a tattara a sayar. Rafinha da ya kamata ya zauna gaskiya, dan ana buƙatar sa a wannan minti a daidai wannan lokaci, saboda yana ƙoƙari shi ma idan yi niyya, kuma a 'yan watannin da suka gabata shi ma yana ɗaya daga cikin 'yan wasa da suka fi taka rawa wa Barcelona. Amma wanda na lissafa maka, musamman Ferran Torres ɗin nan, ban san amfanin sa ba. Kaga idan ni ne Xavi, zan cire Robert Lewandowski a tawaga, zan ce fanar da shi wa Saudi Arabia ko miliyan 20 ne, in ce wa Victor Roque, kai ne shegen kakan wasa mai kamawa, kai zaka buga gurbin lamba 9, ko kana so ko baka so, kai zaka cece mu a lokutan da muke bukatan ceto. Sai ka zuba masa ido kawai ka gani. Idan ya gagara, kasuwar mu sun yi dan wasa tana zuwa na watan Janairu, sai ka nemo wani gogagge ka haɗa su tare ka ce ku je ku yi. Shikenan, lissafi ne abin ai gaba ɗaya. Wani lokaci ba wa yaro daman sa, ka ce masa kai ne shegen, kaga abin da zai yi. Za mu jira mu ga abin da Victor Roque lamarinsa zai kasance a Barcelona, tunda yanzu kan fa da alama ƙarshen sa ya zo a cikin wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Mu tsallake Barcelona mu dangana abokiyar hamayyar ta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Dan Real Madrid a wannan mataki ya tabbata cewar ƙungiyar ta bayyana karar a fili cewar tana matuƙar buƙatar Arda Güler ya zauna yanzu. Dan Carlo Ancelotti ma karan kansa ya bayyana cewar yana son irin rawar da ɗan wasan ke takawa, kuma ƙwallon kafa tana son ɗan wasa Arda Güler a daidai wannan gabar, kamar yadda mai horaswa Carlo Ancelotti na Real Madrid ya tabbatar. A sansanin Real Madrid, lissafinsu ya ƙare akan maganar gasar cin kofin zakaru, duk da suna taka rawa a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, don wannan ƙwallo da suka buga a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Alaves ƙwallo ne kawai na biki tare da nishaɗi da kuma nuna bajinta tare da iyawa, saboda su ba magoya baya nishaɗi a shirin da suke da kuma gwagwarmaya da ake a wannan kakar tare da shirin tunkarin gasar cin kofin zakarun a daidai wannan lokaci. Bayani guda ɗaya shine Carlo Ancelotti ya bayyana cewa baya buƙatar kowane ɗan wasa a cikin tawagarsa ya bacci ko na minti guda. Yana buƙatar duka 'yan wasa su kasance a matakin da ya dace domin fa karawa a gasar cin kofin zakaru ba ƙaramin abu ba ne, kamar yadda bayanan suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Carlo Ancelotti dai an bayyana cewa yana da imanin cewa shiri mai kyau shine kowane ɗan wasa ya kasance yana taka rawan da ya kamata a kowane wasanni da za su zo a gaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, wanda ƙungiyar a wannan mataki a gasar La Liga tana kan da tarihi da ƙungiyar ta taɓa kafa a gasar La Liga na yawan murza wasanni ba tare da an doki ta ba da kuma yawan murza wasanni da ba a zira mata ƙwallo a raga ba a daidai wannan lokaci. An bayyana cewar Anthony Pintos, wanda Manchester City yanzu take kallonsa, tana kallonsa da ido ɗaya, tana kallonsa da gefen ido, tana son ta kwato shi daga hannun Real Madrid. Na san Ancelotti ba zai yadda ba, amma dai bayani na gaskiya shine Pintos ɗin na yadda shine jan wuya, saboda a shirin tunkarar Manchester City shine ya shirya tawagar Real Madrid suka yi wani atisaye na musamman domin tunkarar wannan wasa, kuma gashi sun doke City, har ma sun doke Bayern Munich, sun zo wasan ƙarshe na gasar da cin kofin zakaru. To a wannan mataki Pintos an bayyana cewa ya shirya wani gagarumin atisaye kuma na musamman wanda zai fara daga ranar 21 ga watan Mayu. Wannan atisaye za a yi shi ne domin ganin cewa an shirya tunkaran wasan ƙarshe na gasar ta cin kofin zakaru. Wannan wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru shine ake sa ran cewar 'yan wasan za su shirya domin shirin tunkaran sa. Pintos ne zai yi tsare-tsaren tare da ware tawagar 'yan wasan da za su buga waɗannan wasanni da kuma irin salon atisaye da za a yi domin ya zama da cewar 'yan wasan sun kasance a mataki mai kyau. Dama Jude Bellingham ne kuma mun ga a kwanakin baya-bayan nan ya fara dawowa kan ganiyansa saboda akwai wannan atisaye na musamman da Anthony Pintos ya shirya masa, duk da raunin da yake kafaɗansa, duk da ɗan ƙaramin rauni da yake kafansa, da kuma gwagwarmaya da ya da jan kati da aka bashi a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Valencia, kamar yadda bayanai suka tabbatar su ne mafi akasarin dalilai da suka taka ɗan wasan birki a yunkurin da yake na ganin cewar ya nuna iyakar iyawansa wa Real Madrid a wannan kakar. Za mu jira mu ga yadda wannan wasan ƙarshe zai zo ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid tare da Borussia Dortmund, wasan da za su murza a ranar 1 ga watan Yuni shekara ta 2023 a 24 a daidai wannan lokaci. Bayani na gaskiya shine har yanzu a sansanin Real Madrid, saboda Carlo Ancelotti dai har yanzu yana kallon togarsa, yana shirin tunkaran kakar wasa mai zuwa. Ferland Mendy dan wasa ne wanda Carlo Ancelotti ke ganin cewa zama daram dam ba inda za shi. Wanda za a ce fa na Fran Garcia ne shine yake nazarin sallama, saboda yana tunanin in yi sallami Fran Garcia zai ci fano dan wasa Alphonso Davies wanda zai mai gurbin sa a cikin togar, amma yana buƙatar Ferland Mendy kamar da bayanan suka tabbatar. Michael Gutierrez shi ma ɗan wasa ne da ake ganin yana iya dawowa Real Madrid akan maƙudan kuɗaɗe euro miliyan 8 idan har Real Madrid ta dage ta kashin wannan kuɗi. Ɗan wasan da yake murza leda ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona daga ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. An bayyana cewa dai za a sabunta kontragin ɗan wasa, wato ɗan wasan ƙungiyar ta Real Madrid Ferland Mendy, domin ya ci gaba da murza leda ƙungiyar a daidai wannan gabar. Hukumar gasar La Liga ta ƙasar Spaniya ta fitar da jadawalin 'yan wasa da za su yi fafutukar neman lashe gwarzon ɗan wasa a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya a wannan kakar. Vinicius Junior, Jude Bellingham na Real Madrid duka sunansu yana cikin lissafin. Ga ɗan wasa Griezmann na Atletico Madrid, Kubo na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad, Dovbyk na Girona, akwai Lewandowski na Barcelona, ga Isco tsohon ɗan wasan Real Madrid da ke murza leda wa Real Betis, ga Sørloth, ga kuma Alexa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Girona, duka su ne jerin 'yan wasa da za su yi fafutukar neman kawo wannan kyauta gida a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu gani yadda lamarin zai kasance wa gasar La Liga ta ƙasar Spaniya gwarzon ɗan wasa na kakar shekara ta 2023 zuwa 2024. Kazalika a gefe guda, a sansanin ƙungiyar ta Real Madrid har yanzu, ko kuma in ce gasar La Liga ne kam, ina ga mun gama da gasar La Liga nan, mun gama da Real Madrid ma baki ɗaya. Bari mu je gasar ajin Premier mu dubi masu da waɗanda suke dab da lashe gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. A wasu ya zo da safe yana ta min bayani, akwai biki da za a yi, akwai biki na to Allah kai mu biki. Muna jira ai ranar Lahadi ne. Ku doke West Ham United kawai shikenan, magana ya riga da ya ƙare, ba ma wani dogon bayani. Nasara ko daman ku tana hannunku, fatan ku yana hannunku, nazarin ku akan komai yana hannunku a daidai wannan lokaci. Na ga Abdullahi Balalau ma ya ga yanzu an zo gab da gab maganar lashe kofi ya fara yin magana. Kwarai ko da gaske, tunda yanzu ba wani maganar tashin hankali da ya rage. Karawa da Tottenham shine inda matsalan yake, kuma gashi kun tsallake shi sosai ma kuwa. To a gasar da cin kofin Premier, ɗaya daga cikin manyan 'yan wasa a duniyar gasar ajin Premier a tarihi baki ɗaya, Kevin De Bruyne, ai kaga takun da Malang sa masa, wanda wannan taku wallahi na ɗauka Kevin De Bruyne ba zai iya tashi ba. Sai dai a ɗauke shi kawai a makara a fita da shi, abin da nake tunani kenan, saboda yadda yake ihu kuma ya dage ya ja tashi ɗaya na ga maka, sai kuma gashi ya tashi ya tafi da kafafuwan nasa. Ya bayyana cewar wannan taku tabbas ya masa ciwo sosai, dan ya ji kamar an yanke shi da wuƙa ne. Abin da ya faɗa kenan, amma ya bayyana cewar yanzu kam ya samu sauƙi kuma abin da sauƙi sosai, kuma yana shirye domin tunkarar West Ham United. Zai murmure, ya bayyana nan ba da jima ba, kuma zai taka wannan wasa kamar yadda shi Kevin De Bruyne din ya bayyana da kansa a daidai wannan lokaci. Ranar Lahadi ne za a karkare komai da komai, shikenan kakar ku ta kare, sai dai ku shirin tunkarar Manchester United, ku dan zuba musu ruwan zafi a zuciyarsu kawai a wuce wajen. Sosai ma kuwa. Mu tsallake bayanai daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City mu dangana Liverpool.
Wannan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ban kwana wa Jurgen Klopp shine abin da aka tasa a gaba yanzu. Mahaifiyar ɗan wasa Trent Alexander-Arnold da Liverpool ta dangana sansanin Liverpool, ta yi godiya tare da ban kwana wa mai horaswa Jurgen Klopp. Ai dole ta gode masa a radu dan shi ya bada dama na musamman wa Trent Alexander-Arnold ya fito duniyar ƙwallon kafa, ya nuna iyakar iyawansa tare da taka rawar gani da kuma nuna wa duniya irin abin da ya iya. Dan gaskiya Trent Alexander-Arnold dole ne ya godiya wa Jurgen Klopp tare da yi masa fatan alheri saboda irin tallafi da ya bashi a tarihinsa na murza leda wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool da ma sauran bayanai, musamman ƙasar Ingila da yanzu Real Madrid ma take zawarcinsa a daidai wannan lokaci. Kazalika a sassanin Liverpool, Arne Slot, sabon mai horar da 'yan wasan Liverpool, ya bayyana cewar wai shi baya tsoron yawan wasanni da ake murza a ƙasar Ingila. Kai, ku ƙyale shi, zai zo ayi. Zai zo, ni tausayin sa nake ji billahi lazi. Duk wannan hayaniyan wasu sun yi, amma da suka zo suka ga yanayin gasan yadda yake, kowa ya rusuna. Yau kai ma ka kwantar da hankalinka. Me komai zai zo kanka, ba wani dogon magana, abin ba wahala. Isowa zai yi, ba wani abu ba, zai zo ne ya same ka a inda kake. Allah ya kai mu ka iso. Kwarai ko da gaske muna dakon ka Arne Slot, sai ka zo. Mu karkare ta ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, inda a nan kan na ga sun murzale da akarawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wai waye sunan su ne, sun duke su da ci 3-1. Wasan ma da gasar cin kofin ligan kan ma da an gama, amma an bayyana cewa tawagar 'yan wasa da shi mai horaswa Luis Enrique ya ɗiba su buga wannan wasa yayi ne saboda ya nuna wasu daga cikin 'yan wasan su cewa baka da tabbacin murzale da a kodayaushe, kuma wasu sun fara nuna cewa saboda an lashe wannan gasa sun daga kafansu akan tutar. Ya bayyana cewa ba zai juri wannan abu ba, saboda haka ya sauya abubuwa a wannan karawa. Shi yasa amfani da 'yan wasan da suke da niyyar murza wasa wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG 100%, kuma sun samu nasara a wannan wasa inda suka doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nice a daidai wannan lokaci. Luis Enrique bai ji daɗin yanayin yadda suka tunkari karawa da Toulouse ba a daidai wannan lokaci, inda aka bayyana cewar Campos tare da Enrique tuni suka shiga aikin tunkarar kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa, inda za su inganta tawagar PSG, musamman da maƙudan kuɗaɗe da Kylian Mbappe zai tafi ya bari a ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Kazalika a gefe guda shi ma ɗan wasan ƙungiyar ta PSG an bayyana cewa Randal Kolo Muani Borussia Dortmund ne take buƙatansa, inda take a shirye domin ta biya euro miliyan 50 a sallamar da wannan ɗan wasa, amma tana buƙatansa aro idan wannan 50 ɗin ba zai kai a sale musu su samu ɗan wasa Randal Kolo Muani ba a daidai wannan gabar. Asara ce, sun saye shi 80, za ku saya 50 kan aikin banza ne ayi. Ko da yake Kolo Muani ne mun riga mun tsine masa tuntuni ayi. Ba abin da yawa PSG su ma kawai kullun zaman bincike in ba kai ne ma ke buga gurbin lamba tara, tsabar lalacewa. Ka sai ɗan wasan gaban miliyan 80 amma ka samu wani ne ke buga gurbin lamba tara ba shi ba. Goncalo Ramos ma ka manta da PSG. A daidai wannan lokacin ka ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko na kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.